إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم، جزاكم الله خيرا، ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 19 ga watan Zulqa'ada, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 26 ga watan biyar miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, littafin da ke mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 29 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin da ke mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kullum muke tunatar da yan uwa cewa wata jarrabawa ce za a yi, jarrabawa da za a yanzu kamar misali akwai examen gabanmu na bakko, akwai kuma na BEPC. Yanzu misali sai zamana a ce jarrabawar da za a yi ta bak, ga sujet in an baka kuma an ma tiretan sujet, kuma an ce ma ka shirya rana kaza ne za ka yi wannan examen in, kuma ka sani cikin wannan examen in akwai matière, akwai PC, akwai SBT, misali matière da yawa. Sai a ce amma haƙin ka samu matière na SBT to ba a bincikar sauran matière in naka, ka samu bac écrit kuma tare da mention. Muna fahimta? To yanzu da Allah ga sujet an baka kuma an ma tiretan shi, wane ne bai ci? Babu ko? Sai marar rabo. To annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana tambayoyi, ya nuna mana hisabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bayan shi ranar tashi alkiyama. Sai ya ce amma ga wata ibada cikin ibadodin da Allah zai mamawa bincike, ya ce ita ce sallah. Ya ce duk wanda sallar shi ta yi kyau, To kawai alƙiyama yana da garanti aljanna zaya. Ba a bincika sauran ayyukan, saboda duk mutumin da ya kula da sallah ya kula da komi. Sai ya ce amma wanda sallar shi ta lalace to komi na shi ya lalace. To kaga wannan ai sata amsa ce, ko ba haka nan ba? Ga tambayar da za a yi ma kuma an ce ga amsar da in ka ba da ka sha. Muna fahimta? Amma za ka ga mutane sabida sakaci na wasu daga cikinmu, za ka ga sallar ba su maida ta komi ba. Za ka ga mi mutum na sallah, kamar da na sha bayani cewa wani zai zo ya yi sallah, bayan ya ida sallah a ce ma ka ɗauki sallah an baka, wallahi za ka ce baka buƙata, sabida mi bai tsaya ya ba sallar na haƙƙinta ba. Akwai sahabi wanda mun karanta da ku a baya, sahabin da ake ce ma Khallad bin Rafi, ya zo ya yi sallah gaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ma annabi sallama, da annabi ya amsa mai sai ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli, kai kuma kai sallah dan kai baka taɓa yin sallah ba. Haka annabi ya ce mishi. Ya sake yin sallah, ya zo ya ma annabi sallama, annabi ya ce mishi ka koma ka yi sallah, har yanzu baka taɓa yin sallah ba. Sai da ya yi karo na uku sai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, bai iya wata sallah ba bayan wannan koya mini. To wannan sahabi ne, ya yi sallah, an ce sallar shi bai taɓa yi ba ma, ba ta yi ba, bai taɓa yi ba. Sannan akwai hadisi annan Muhammad sallam wanda ya ce za a samu bawa yayi shekara 40 60 yana sallah, a zo alkiyama sai Allah ya ce mai ai bai taɓa yin sallah ba. Saboda mi? Annabi ya ce wataƙila ya kula da ruku'i bai kula da sujada ba, wataƙila ya yi kaza cikin sallah bai yi kaza ba. Wanda wannan yake nuna mana haɗari. Akwai sahabi Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ga wani lattijo yana sallah, ya ce baba shekara ka nawa kana wannan sallah? Ya ce shekara 40. Ya ce to baba ina rantsuwa da Allah da ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce baba baka taɓa yin sallah ba. A damu ne na yanzu ka ce baba baka taɓa yin sallah ba, sai ka sha zagi ko? To su wancan sahabbai ne, su ne aka karantar da sallah, kuma sun san duk wanda ya sallah wadda ba irin annabi ya karantar da ita ba, ba su da shakka su ce sallar shi ba ta yi ba. Sahabi Abi Sa'id al-Khudri ya yi sallah da tabi'ai, da ya sallah da su yana sallame sallah, ya hita daga masallacin, ya ruga ɗakin da ya sabka yana rusa kuka, irin kuka zaka ce na tashin hankali. Tabi'an na hankalinsu ya tashi, alaga ta malar lahiya, mun sauya addini ne. Ya ce duk abin da annabi ya bar mu akan shi Musa habbai kukuna yi. Matsala guda ce kuma babban matsala, ya hushe da kuka. Mine ne? Ya ce shi ne ba ku daidaita sahu cikin sallar ku. Mun kuma yanzu daidaita sahu mun ɗauke shi wani deranjaman ne. In lime ya juyo na a daidaita sahu sai ka ga wani na hararen shi, da Allah ka mu musallamu mu mutai inda za mu, ko ba haka nan ba? Sabida mi? Ba mu san muhimmancin sahu ba a cikin sallah, wanda annabi ya ce ibadullah la tusawwiyanna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhakum. Ko mu daidaita sahunmu, ko Allah ya sa saɓani, ko Allah ya sa jan haushin juna da baƙin cikin juna a tsakaninmu. Ya musulmi suke daidaita sahu a yau? A shine wani yake cewa ai malam wannan jin haushin da baƙin cikin yana farawa ne tun cikin masallaci. Na ce kamar ya? Ya ce lokacin da ka ne ɗan uwanku ku daidaita sahu sai ya janye ƙaushi, tun daga nan za ka ji ya baka haushi. Haka nan ne ko? Wanda wannan ba daidai ba ne ba. To kaga sallah tana farawa ne tun tsarki, a har a zo ya ake tahiya masallaci. Duka annabi ya karantar da mu a wace adda ake wurin shigowa masallaci, da wace ƙafa ake shigowa masallaci, in na zo masallaci ina ne ya kamata in tsaya in an fara sallah, in ba a fara sallah ba menene ya kamata in yi. Duka annabi ya karantar da mu wannan. Amma musulmi da yawa sun yi sakaci da wannan, saboda mi? Bal tu'thirunal hayatad duniya, mun hihita rayuwar mu ta duniya kan ta lahira. A alhali kuma wal akhiratu khairun wa abqa. Wannan rayuwa ba ta da tabbas. Mu da kanmu yau in mutum ya mutu me ake cewa? Ya tafi gidan shi na ina? Na gaskiya kenan. Nan gidan ƙarya ce kuma muke wahalar da kanmu. A dukkan mu mun imani sai a ce Allahu akbar, ya tafi gidan gaskiya, nan gidan ƙarya ne. Amma nan gidan ƙarya saboda shi muke ma junanmu sihiri, saboda shi muke gaba da junanmu, saboda shi muke ƙin junanmu, saboda shi muke kashe junanmu.
Kuma mu da kanmu mun yarda gidan ƙarya ne. Ai akwai ɓacewar basira ko? Shi yasa duk mai kwana ya kamata ya halka daga kwanan da yake. Ya zama na musulmi kowane lokaci yana cikin shiri. Wani shiri? Na amsa tambayoyin kabari. Dan Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu ran da ta san ina za ta mutuwa ko? Kuma babu ran da ta san yaushe za ta mutuwa, kuma babu ran da ta san me za a yi gobe. Zai iya yiwa bayan sallar la'asar a kai ni na mutu. To in ban shirya amsa tambayoyin kabari ba, ina cewa a ai da saura shekara ta nawa ni da ban tsuha ba. A shi yasa Allah yake ce mana wala taghurrannakumul hayatud dunya, kaka yarda rayuwar duniya ta ruɗe ka. Mala'ikan mutuwa ya bi yaron da yake cikin cikin mamashi ya amso shi, balle mu da muke rayuwa. Shi yasa mu yi tanadi. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta diba ta ga me ta yi sabida gobe. Sai ka ɗauko taba sigari ka kunna mata wuta za ka haka, sai ka tana kai zai iya yiwa mala'ikan mutuwa yanzu ya zo ya tahi da ni. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko jira za a sai ka ida? A sai ka zo cuta wani sai ka tana zai iya yiwa har mutuwan nan ta tahi yanzu. Kwarai da gaske, kuma wallahi ba abun mamaki ba ne ba. Mutum nawa ne yana zaune a teburin mai shahi? A akwai wani bawan Allah da naji ana ba labari, mutuwar zaka ga akwai ban dariya akwai ban tasai. Ya ɗauki biredi ya sa a bakin shi ya zuba ruwa shayin, mala'ikan mutuwa ya ce wallahi ba rabanka ba ne ba. Sai wurin wankan gawa aka kwalkwalo biredin. A mutum nawa ne zai hita daga gidan shi ya tafi ma'aikata, sai dai a kama iyalan shi cewa ya mutu a ma'aikata ko ya yi accident. Mutum nawa ne zai balaguro yana ce mafamin shi sai ya dawo, sai a ce ai wallahi mota ta yi haɗari da su. Wannan da ya hita ya shirya mu mutuwa, yadda ka ga haka ko to da haka ne mutuwa za ta zo mana. Babu wanda ya san yaushe mutuwa za ta kasance mai, sai mun tsuha ne, a yanzu ne, gobe ne, sai an jima. Shi yasa manzo Allah ya ce ku zama cikin shiri sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In baka shirya ba ko wallahi za ta mamaye ka, kuma abin da ka mutu kanshi kanshi za a tada ka. Abin da ka mutu kana aikatawa kan shi ne Allah zai tada ka. Shi yasa ba mutuwa mai ban tsoro, ba mutuwa wadda take da haɗari irin mutuwan matashi. Dan shi kallon da yake har yanzu da saura ko kai ta ce mai ya bari ya bari, cewa ke nawa haba kai ma duka ko lisansu ban kammala ba, wanda ina da niyya sai na yi doktora. Ai ko ka san rayuwar da saura ko kana ga ko almebi ba. Shi yasa zaka ga matasa da yawa ba su son hiran mutuwa, saboda mi? Ai bai shirya mata ba. Daman mutuwa ai ita kullun cikin shiri ake. Duk musulmi ya yarda wallahi kullun mutuwa za ta zo mishi. Annabi ya ce idan ɗayan ku yayi sallah to kai ya jira yi sallar da za ta zawa gaba. Yanzu ba mu yi sallah azhar ba, to kakka jira yi la'asar, za a iya yiwa banda kai za a yi. Kuma dole a cikin yini sai ya zo akwai sallar da kayi wata ba kai wata ba. Kuma ba kiran ka ba ne za a ma telefon a ce ka shirya saura sati guda, saura wata guda. A'a, sai dai ka ji ta bagatatan kawai. Ka ji kana kamar maholki ana wai ni ne na mutu, ana kai dai ne, kai dai ne kawai. To da sauƙi in ka aikata aiki alkhairi. A amma in baka aikata aiki alkhairi ba fa, sai ka shiga cikin wani yanayi ko ka ji mutum yana cewa ya ƙulu ya laitani qaddamtul hayati, kai co Allah wadarar rayuwata. Shi rayuwar ta ruɗe shi ne dan yana tunanin duniya tana da tabbas, yana tunanin za a kaza za a kaza, alhali kuma ba haka nan ba ne ba. Wallahi dukkan muna mun yi imani da mutuwa, amma ba mu san yaushe ne za mu mutuwa ba. Shine babban tashi hankalin, kuma baka san kan me zaka mutuwa ba. Shi yasa annabi ya ce aikin da yayi kowanne aiki shine aikin da aka dawwama kan shi na alkhairi ko min karamcin shi. Sai ka ji ana wallahi yanzu ya mutu, inna lillahi, wani yanzu muke tare da shi, jiya ma ya kira ni, ya mun bokal ma ya ce mun kaza. Akwai wani bawan Allah da ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya samu wani test zai tahiya yayi. A cikin dalan suke bokal shi da wani, yana a su gaskiya ai alhamdulillah, ashe ban da shi. Washe garin ya mutu. Ashe tasta in sai dai can aje cikin kabari a yi farmasiyo. To ni da kai ko mun shirya Kuma wallahi za ta iya zawa yanzu. Kuma duk wani wanda kake tunani a rayuwa, wallahi mutuwa ta gagare shi, kowane ne shi. Na sha gani, kana ga yadda muke da ci gaba na science, amma har yanzu ka kalla nan ne za a zuwa a binne mutum, amma me ake cewa, communication ya yanke tsakanin nan cikin Maraɗi, amma mutum na cana za ku yi appel bidiyo kai da shi, yana ganin ka kana ganin shi, amma nan ne za a binne shi ha, wataƙila nan ne gaban ka za a rami a binne shi, amma babu connection tsakaninku, shikenan ta yanke, ta yanke. Ka yi ta kira ba ta shiga balle a ɗauka, ka yi mai sayi bai zuwa balle a maido, ka ga wanan wanan dai ne, shi kenan ƙarshe sai abin da ka yi. Shi yasa babu musulmi wanda yake cikin asara irin wanda in jarabawa ta same shi a rayuwa yake bibiyar bokaye. Babban haɗarin shirka shine in matsala ta same ka kaje wurin bokaye ko 'yan bori. Yanzu yau in Allah ya jarrabi mutum ya je wurin boka, ya yi shekara 40 a duniya ana ibada ko, to duk ibadan nan ta shekara 40, sallah, azumi, zakka, haji, ta lalace. Amma duk yadda ya aikata ta shekara 40 nan tana nan. To in Allah ya taimake shi ya tuba ya dawo musulunci, a wancan lada ayyuka fa babu ita. Shekara 40 ta ibada babu, amma zunubin nan na shekara 40 baya yana nan. Za a dasa mai zunubi daga inda ya tsaya. To wace asara ta kai wannan? A shi yasa yan uwa, Allah subhanahu wataala ya tsare mu da shirka. Wannan ibada da muke kallo ibada ce wadda take mai mahimmanci, wadda take in dai mutum ya kiyaye ta, to insha Allah sai ya shiga aljanna. Sallah, annabi ya ce tsakanin bawa da kahurci shine mi? Shine sallah. Har in kuka ga mutum yana sallah, wanda akwai hadisin da aka zo ana ba annan Muhammad sallallahu labari wani mutum da ke dirawa gidan mutane yana sata, aka ce amma kuma yana sallah. Annabi ya ce tunda dai kuka ga, tunda ku kuka ba da labarin yana sallah, annabi ya ce sallan nan za ta hana shi aikata abin da yake yi. A akwai wani da ya zo wurin annan Muhammad sallam ya ce ya Rasulullah, ni da wata yarinya ina ɗaukar ta mu ta cikin jardin. Ya ce duk abin da ake yi da mace ina yi da ita, amma neman ta ne kawai ban yi ba. Su Umar suna nan suna jira ya ce yayi, a ce a kawo shi a je a mai hukunci. Ya ce na yi kaza da ita, na yi kaza, na yi kaza. Sai ce kawai neman ta ne bai ba. Umar ya ce Allah ya ruwa ma asiri, ka ruwa ma kanka asiri. A dan da ya gaida sa aikace shi. Annabi ya shiru, hukunci bai sabka kan shi ba. Ana nan mutumin na har ya gusa, sai Allah ya sabkar da waqimu salata tarfayn, waqimu salata tarfayn nahar ko wa zulfa min al-layl innal hasanatu yuzhibuna sayi'at. Annabi ya ce ina wannan mutum, a kira shi ya zo ga hukunci. Allah ya ce a gaya ma wannan laihin da kake, ka tsayar da salloli. Allah ya ce zanubin da ka aikata baya Allah zai maida shi lada. A shi yasa duk laihin da mutum ya jure a rayuwar shi yana yi, in dai ya riƙi sallah, to ita sallah sai ta hana shi wannan laihin. Amma in kaga kana sallah, zunubin da kake aikatawa a rayuwa ya gagare ka bari, to akwai matsala. Sai mu komo mu yi mu binciki wannan sallah tamu mu gane ya take. Shin wai ina nutsuwa cikin sallata? Zaka ga wanda ga ya Allahu akbar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan ya gama. Ce kai da Allah wani tsawaita sallah yake sallah a jawo sabba ha'ida ta. A kamar misalin da na ba da ran nan, amma zai iya zuwa kallon balo ka tarban di minute hankali kwance a ida, har ma bai san balon ta ida, yana cikin shauƙi na kallon balo ko yana jin daɗi. Daga an ce an bushe sai ce merd kai na so balon nan ta yi kaza, Allahu akbar. Amma sallah daga ya zo limi a jawo sabu sai ce kai mutane ba ku sassauta ma mutane, haka ake sallah, haka ake kaza, haka ake kaza. Kai yanzu wannan an ce ka nemo lalatacce sai ka yana cewa a'a su aljanna ta su ce fa. A akwai matsala malam, gyara dai. Shine malam ya ce ba wannan ba ne matsala, sai ka same shi kuma ya ɗauki wata awa 2 ko awa 3 ko rabin yini ko yinin baki ɗaya yana garrama kan wannan balan da ya kalla. Amma bai iya minti 10 a cikin masallaci. Yau ka lura muna natsuwa ko ina banda masallaci. Daga mun shigo masallaci mace muke.
A yi sallah mai ta mutahiyar mu. To kuma wai ita ce ibada ta farko da za a fara bincika. Daga an ce sazzar ake sallah, sankantinaf muke shigowa masallaci. Masu imani kenan, sa Abubakar in wanga zamanin. Amma marasa imani mu sai an busa mikro za su ibo ruwa su yi alwala. Su ma wannan ya aljanna ne, amma ba su kai sa Abubakar ba. A? Ya ila haula wala quwwata illa billah. Yana shigowa masallacin sai ce kalli lokaci ya an kita da wani ba musalla. Ko ba haka nan ba ne ba ake yi. Ba mu damu ya kawai wani shiga ba musalla, shi babu ruwan shi a dai sallah ida a tahi. ‘Yan uwa, sallar na amana ce, ka san wane ne kake bi. Ko ba haka nan ba ne ba. Ba kowa kake yarda ka yi abuta da shi ba, ba kowa kake yarda ya baka abu ka ci ba, sai wanda ka aminta da shi. Amma sallah kowa bi kake, ba kowa kake yarda ka shiga mota tuƙa ka ba, sai wanda ka yarda ya iya. Sallah fa. A? Sai ka jana, a'a ni wallahi wannan garama taku babu ruwana, ni sallah duk inda ta kama ni nake, babu matsala. Ka mutu wallahi sai an jibga ma kashi. Ba dai kowa kake bi sallah ba, sai ka bi wanda bai iya ba, sai ka bi matsahi, sai ka bi masihirci, kowa sai ka bi, saboda kai cewa kake wai kowa bi kake sallah, saboda a'a ni wannan garama taku ta addini babu ruwana kaza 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 kaza. To Allah ya fahimtar da mu. Kuma wallahi mu halka daga kwanan da muke, babu shakka wallahi musulmi suna cikin wani jimami, suna cikin wani hali na rikitarwa, musamman wannan zamanin da muke ciki. Fitintunu sun yawa, kuma abin da zai kare mu daga fitina ita ce wannan ibada ta sallah, kuma mun ƙi kula da ita. Wani so yake kawai ana cewa Allahu akbar a ce assalamu alaikum an gama sallah. Magana nutsuwa cikin sallah a ce kai kana mu sallah kamar sahabbai. Kajuwa wai shi babban matsalar shi kake yi koyi da sahabbai. Kuma sahabban nan su ne Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, in dai kun yi imani irin nasu to kun shiryu. To shi ya ce a'a kai da Allah mu wannan sallar taku da kuke mu kawai ka sassauta mana sallah. A'a ai mun karanta da ku a baya ko ba a tsawaita sallah ko a kullum, kuma ba a sassauta sallah kullum. Kamar yadda ake ba da kisan Majnun Laila ko wanda yana sauri ya tafi wurin budurwar shi masoyiyar shi, wani ya shimfiɗa tafi yana sallah, a ya zo ya bi ta gaban shi, ko da ya bi ta gaban shi sai mai sallah ya ce kai baka da hankali ne, ina sallah zaka bi ta gaba na? Ya ce a ai haƙuri masoyiyata ta ɗauke mana hankali. Sai ya ce amma sallah kake? Ya ce eh. Sai ya ce anya ko wanda kake bauta manna akwai soyayya mai kyau tsakaninka da shi? Ya ce dan ni kallon Laila ne hankali na na can wurin ta yasa ban ga kana sallah ba. Kai kuma in hankalinka na wurin Allah ai bai kamata ka gani ba. Ko ba haka nan ba ne ba? A kun ga ya bashi misali mai kyau. Haka nan ne. Ya ce shi masoyiyar shi ta ɗauke mai hankali shi yasa bai gan shi ba. Kai kuma masoyin naka bai ɗauke ma hankali ba. Kenan soyayya akwai matsala ko? To Allah kyauta. Idan uwa ba su manta ba, wancan sati mun tsaya jam'u sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainan nazair wa ghayriha fi raka'atin. Yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake hada ayoyi masu kama da juna da wanda ba su kama da juna a cikin raka'a guda. Muna fahimta? Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci zai iya jawo aya kamar yadda muka karanta da ku a baya. In ya tashi sai ya je, sai in ya ɗauko sura sai ya kai ta har ƙarshe, kuma zai iya ɗauko wata sura, zai iya ɗauko raka'a ta biyu ya maimaita wannan sura, kuma zai iya ɗauko sura a wata raka'a ya raba ta biyu. Muna fahimta? Kuma zai iya ɗauko wata sura a wata raka'a ya ida har ya ɗauko wata ya haɗa da ita. Ko da ko ayoyin nan suna da kama da juna ko kuma ayoyin nan ba su kama da juna. Mun karanta da ku annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya zo ƙarshen haɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa alaisa zalika bi qadirin ala an yuhil mauta, sai ya ce mi subhanaka fabala.
Wannan ya tabbata, wanda wannan an aka zo ƙarshen wannan sura an ce alaysa zalika biqadirin ala ayyuhil mauta, liman yana gayi ba ma mu ba. Muna fahimta, zai gayi a cikin sallah ko wajen sallah, kuma zai gayi ne a bayyane. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce mi subhana rabbiyal a'la. Wannan a cikin sallah da ba cikin sallah ba. Shi yasa in liman na sallah in ya ce Allahu akbar, bayan yayi du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah, yayi isti'aza, yayi basmala, ya karanta suratul Fatiha, to in ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ana buƙatar shi ya ce mi subhana rabbiyal a'la. Amma kuma mu babu wanda ya sa ku karambani ne, ku yi shiru ku saurara. Muna fahimta ko? Haka da waccan aya ta ƙarshen suratul qiyama, alaysa zalika biqadirin ala ayyuhil mauta, wanda wannan su ne wurare wanda suka inganta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi. Muna fahimta? Kuma kullum muna gaya muku, mun zo ga tambaya, kullum muna gaya muku in aka yi karatu to rayar da karatun nan shine zai taimaka ma wanda kai da kai karatun, karatun ya zamana ma a kai. Muna fahimta? Sannan kuma wanda ka koya ma karatun shi ma ya nutsu da karatun. Kamar yanzu misali, kun ga za mu zuwa mu ji sallah azhar, yanzu ba zahi ake ba? Ai ana zahi, bai dace ba a rinƙa yin sallah azhar irin lokacin da ake yin ta saboda zahin da ake. Kamata ya a rinƙa jinkirta ta har rana ta yi sanyi, irin katorzar wani abu zuwa kenzar inna rana ta yi sanyi. Amma yanzu lokacin da rana take zawali, midi wani abu, lokacin da ranar zahi gare ta ƙwarai. To a sunna na annan Muhammad sallama ana sassauta ma mutane. Allahu akbar. Shi yasa karatun hadisa annabi da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi. Amma yanzu ka diba yadda wanda suke da awas sunna sun riƙe tarazar kawai shine lokacin sallah azhar. Duk masallacin Ahlus sunna cikin 100 gomiya tara tarazar shine sallah azhar. Kuma ana gane ku ya izala ne ku yi sallah azhar tarazar. Yo ai tarazar lokacin rana har ta jima ma da yin zawali. Yanzu midi 28 30 in ka diba rana lokacin azhar har yayi. Ya ake gane lokacin azhar? Shine yanzu misali rana tana hitawa daga ina? Daga gabas ko? To yanzu da akwai cikakken haske za ku gane in muka haska. Yanzu in rana ta hito sannu sannu take tahiya. Inuwar wannan ga ta nan tayo ina, ita ma tayo gabas. To yanzu in rana tana haska wannan inuwa, tsawon inuwar na ragewa, tsawon inuwar na ragewa. Yanzu in rana ta zo tsakiya daidai ko, sai ka nemi inuwar ka ga babu ita. Muna fahimta? To yanzu in rana tana gotawa daga tsakiya kaɗan, sai ka ga inuwa ta hita. Muna fahimta? To inuwa tana hita kaɗan innan, to shine lokacin sallah azhar yayi. Amma tsawon inuwa yanzu kamar yanzu da ka hita waje, in ka kalli inuwarka, matuƙar inuwarka yayi daidai da tsawon da ke da kai ga jikinka, sallar la'asar yayi. To asali mutane sun komo sun saki suna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun kama technology kaɗai sun riƙe. Shine mi kawai yanzu aiki ake da salula, ƙarhe nawa, eh lokacin sallah ya a kira. Da ka ce maladan zo auna mana muga lokacin sallah ya yi ko bai ba, shi ma bai sani ba. Walla da ya kwala kiran sallah, aka ce kai malam lokaci bai ce ku saurara, ba ni kaɗai ba na kira, na ji an kira hawa. Kaga wannan bai cancanci ladanci ba, ko ba haka nan ba? Shi yasa aiki na akan musulmi su tashi su yi karatu. Muna fahimta ya uwa? Kenan sai mu tashi inda mala yake cewa jawazul iqtisaru alal fatiha, halaccin mutum yayi sallah. Wannan bayani na da muhimmanci. Halaccin mutum yayi sallah tun harkonta har ƙarshenta da alhamdu. Raka'a harko alhamdu, raka'a ta biyu alhamdu, raka'a ta uku alhamdu, raka'a ta huɗu alhamdu, ya halitta. Kuma in kai haka ba wata sujada ko qabli da za qabli ko ba da za kai, dan ba wani ragi da kai, babu wani ƙari da kai. Menene hukuncin sura a cikin sallah ta farilla? Malaman mazhabobi wasu suka ce sunna ce, wasu suka ce sunna ce mu'akkada, wasu suka ce kaza, wasu suka ce kaza. Wanda bayani in ka ɗauki sharhin Muslim na Muhammad Ali Adam al-Itubi ko kuma Subulu Salam, Sharhin Bulugul Maram, zaka ga duka sun kawo aqwalul ulama, maganganun malumai na masu habobi, amma magana zaka ga kuma ƙarshe an raja hakan cewa menene? Sunna ce mustahabbiya. In ka zo sallah ka karanta alhamdu sai ka ƙara da wata sura yayi, in baka ƙara ba babu komai, ba wata sujada da zaka yi. Za mu zo mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, an yi haka, bai ce a ƙara ba, an yi shi ma da kan shi yayi umarni kan haka. Muna fahimta? Kaga wannan wata rana sai ka zo sallah a matsayinka na liman, amma in kama mutane karatu tun raka'a farko har ta ƙarshe ka yi alhamdu, Allahu akbar, ce la ya tabbata a sunna ne kawai. To amma saboda asali mutane suna da ƙaramcin karatu, bayan ƙaramcin karatun an muna kile da sunan mazhaba guda, an ƙi sakin mu mu bi duk abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Sai ka ji mutum ya ce a'a, su a mazhabar su ta malikiya. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar wace mazhaba suke bi? Kawai abin da ke daidai a ce ma ga abin da manzan Allah ya shar'anta, ga abin da annabi ya ce kaza. Halaccin mutum ya zo yayi mi yayi sallah tun harkonta har ƙarshe da suratul Fatiha, wanda da liman yanzu zai zo ya karanta suratul Fatiha sai ya kamo wata sura, sai ya saki ya kamo wata, ko ya yi kuskure a wata aya, ko ya ƙetare wata aya, babu wata sujada da za yi, babu. To sallar baki ɗaya an ce in ka da suratul Fatiha yayi, to me ya kai kuma in ka ƙara da wani abu da sauransa a ce sai ka yi sujada? Wanda insha Allahu ta'ala za mu ji cikakken bayani kan maganganun malaman kan mazhabobi da kuma miye shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duka wannan malaman na mazhabobi da wasu daga cikinmu suke takalidanci zuwa ga su shine mi su ma sun barranta da abin da ake dangantawa zuwa gare su. Mun karanta da ku a baya ko Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkansu suna cewa in dai hadisi annabi ya inganta to a bar magana su a kama ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasu ba ya iska ba ne ba mana. Kwarai da gaske sun san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya tara ɗaliban shi wata rana ce kai ku saurara. A Madina ya ce ana ɗaukan magana kowa ana watsi da magana kowa, sai ya ce banda mutanen da ke kwance cikin wa'in kabarin. Ya nuna kabarin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Abu Hanifa ya ce kai in dai baka san inda muka ɗauko magana ba kan ma ka ce mun ce. Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal suka ce iza sahha al hadis fa huwa mazhabi. In dai hadisi annabi ya inganta mu shine abin da muke kai. Kakka kuskura hadisi annabi ya inganta ka ce su Shafi'i sun saba, ya ce ba mu ba ne ba. To shi yasa duk wani da zai riƙe wata gajiyayyen malikiya shi ana ce ma annabi ya ce yana a'a su Malikawa a ya haƙuri ba Imam Malik ba kake bi. Muna fahimta? Wanda yanzu in ka ɗauko misali littattafan da muke bi a mazhaban malikiya nan kakaf in su babu littattafan Imam Malik. Littattafai ne na wasu wanda suke cewa suna yin mazhabai sai su rubuta. Shi yasa zaka ga malikiya ta sha bambanci, malikiya ƙasa kaza da ta ƙasa kaza, saboda wa'ancan abin da suka fahimta kenan, wa'an ga abin da suka fahimta kenan. Amma hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine zaka ga duk duniya aiki ake da shi kowa lokaci guda, saboda mi magana guda ce ba ta saɓani. Imam Malik aka ce mai wai sahabbai sun yi saɓani, ce gaskiya guda ce, dole cikin sahabban nan sai an samu wanda ya yi daidai, sai an samu wanda ya kuskure. Shi yasa wallahi ina jin takaici ƙwarai in ina sauraron malami in ji ya zo ga mas'ala wadda take ga hadisa annabi ya inganta a kanta, muna fahimta, sai ya ce a'a malamai sun yi saɓani, in kayi wannan yayi, in kayi wannan yayi. Ranar nan ina sauraron wani malami na karatu, aka tambaye shi dangance da zanen suna, sai ya ce to shi dai zanen suna wai malamai sun yi saɓani dangance wai dare yana farawa ne daga rana koko daga dare. Ga nassin hadisi ya nuna cewa yini yana farawa ne, me ake cewa kwana yana farawa ne daga dare. Sannan kuma wai a suna za a yi ne ranar bakwai koko ana iya ƙara, ya ce akwai saɓani. Kenan saɓanin duk wanda ke da kwai yayi, wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ga nassin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi abin da yake kan shi. Kullum an ce malamai sun yi saɓani ka ce to malam na ji wai shi manzan Allah me ya ce sallallahu alaihi wa ai dai su ne suka yi saɓani, Allah raka taki gona, ni kawai abin da annabi ya ce shine nake son yi sallallahu alaihi wasallam.
Kenan yanzu sai ka ji mutum ya karanto hadisi annabi sai ya ce to ga abin da annabi ya ce, wai kuma sai ya ce amma malamai sun yi saɓani, da annabin suka yi saɓani. To duk malamin da kaga ya saɓani da manzo Allah, malami ne magada arnan baya, ba magada annabawa ba. Dan ba wai malami ba, ko tasha ka je ka ce annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce, zaka ji kowa ya ladabi, ko ba haka nan ba? To balle a ce malami ya ci karo da magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daidai ba ne ba. Sai dai ko magana ta zo mishi ta hanyar da bata inganta ba, ko kuma bai san maganar ba. Yanzu misali sai ka tambaye ni, malam, menene hukuncin kaza? Sai zamana ni mun san wani hadisi ba, sai na ce kazan nan da kyau ko kazan nan babu kyau. To can sai aka yi karo da wani hadisi, kenan ba a cewa da ni da annabi mu yi saɓani, ni in banza ni in wohi, ko ba haka nan ba ne ba? Ce a'a, ga abin da annabi ya ce, ai shi wancan malamin kuskure ne yayi, Allah ji kanshi, shikenan kawai a wuce a bar shi. Ibn Taymiyya yake cewa ku saurara, duk wani da kake ji ya ce mai da'awan malumta, ya ce cikin mota ne muke tahiya, mu fasashe ne. Yace direba mota shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to duk wanda ya hito nan za mu bare shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu ka ciri take za ka yi mai, ko da aka zo kwani sai ka ga mutane na hitawa suna shiga gari, kai ma sai ka bi su. To yanzu bisu inda sai ta tsajiran ka sai ka zo ta tahi, a ya za ta yi? Ta barka nan kawai. To direban shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya samu wata fahimta na aka bari nan, abin da za mu mai a da Allah ji kanshi, mu mun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Shata ya ce ko ya ce musulmi ku tsaya ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira. Ya ce ku dai tsaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi Shata ya tsaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ka gani Shata ma kenan ya gane magana annabi ba a haɗa ta da ta kowa. A kai kuma kana ta Ustaz Ustaz, ana ce ma annabi ya ce, kana to za mu diba mu gani, wuta za ka wallahi. Ai haka nan ne. Eh, gashi nan Taqiyuddin Hilali yake cewa tauhidi a can ya kasu kashi uku. Yace shi a nashi fahimta ya kasu kashi huɗu. Yace akwai tauhidi na uluhiyya, akwai rububiyya, akwai asma'illahi wa sifat ko, sai ya ce akwai tauhidu da'a. Me tauhidu da'a? Yace shi ma annabi ba a mai shirka. Haka nan ne kuma ba ma annabi shirka. A ce annabi ya ce a kama hannu cikin sallah, sai ka ce to in ka kama yayi, in ma baka ka a'a, mi annabi ya ce a kama ko? To duk wanda bai kama ba ya saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shikenan kawai. Kuma kullun ka rinka nuna ma mutane hadarin da ke da kwai cikin saba ma hadisi annabi Muhammad sallam. Imam Shafi'i ya karanta hadisi, wani ya ce malam, yanzu ka aiki da wannan hadisin? Ya ce yau daga coci ka ga na hito. Musulmi ne zai karanta hadisi annabi sai ya ce to malam, ka dai san zamani ne muke ciki wallahi. Wai zamani ne muke ciki, to shikenan zamani ne muke ciki, ko ba haka nan ba ne ba? Zamani ne muke ciki mana. Kamar in an ce annabi ya ce ko ba a daga kai, daga an ce manzo Allah ya ce sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun shi mun yarda. Ba wani ka ce a'a to tunda da yanzu kuma ni can malam wallahi na ji, amma kuma yanzu da na je na fara azage mana wallahi sai mamma ta ce in aske shi, kuma sai na ga ai manzo Allah ya ce ka a saba ma uwaye. To manzo Allah da ya ce ka a saba ma uwaye, shi ya ce ka a aske gemi ko? A to balle wai ka je kawai wata ka haɗu da ita ga titi wai ka ce mata aske gemu saboda kai mahaukaci ne. Ai mana, ai ko mamaka ta ce ka aske gemu ka aske ka yi hauka, balle wata wai ita budurwa ko mata. Ba ki so ai wallahi duk macen da ta ce ba ta san geme ba macen zama ba ce ba, saboda ta saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a dora a wata mutumniyar banza, mutumniyar banza ce musamman in ta to, amma dai baka ga geman nan in ya dan yawa yana kaza ke kusa can da Allah. Matan da suka hiki kyau, suka hiki sanin mutunci, wallahi duk namijin da bai da gemi bai da kyau, ka gwada ka gani.
Awa malam. Kam. Namiji babu gemu. A? Ka gwada ka gani wallahi. Sai ai yanzu sun gane. A?
Jami'a yanzu kuna gemi ma kallon kuma ake ta yi mata.
A'a, ai ba ya mai ba ne ba yanzu, Kirism Mondial ne. Ai hatta a Kiristanci fa. Ai a Kiristanci hukuncin geme shine yadda Professor Dawud Ujobi ya ce, duk mutumin da ya balaga bai aje gemu ba munafiki ne a Kiristanci. To da sauƙi tunda mu ba Kiristanci ba muke, ko ba haka nan ba? Mu musulunci muke yi. To a musulunci duk mutumin da yake aske gemu kuma fasiki ne. Fasiki mai ahalari ya ce ba abin shi sallah, ba a cin fada guda da shi. Wani ya ce malam da can karatun na fara gane yanzu na bar gane, yau kaka gane mana. Ko ba haka nan ba? Wallahi ni wani ba wai ban san ka ba ne ba, wallahi geman nan ne. Ce ba kisan gemu. To Allah ji kanki. Ce inda ma cewa kika ba ki sona da sauƙi. Ƙwarai da gaske. Duk mai aibata gemu ba kai yake aibatawa ba. Ya wuce ka yanzu yana cin mutuncin addinin ka ne. Annabi ne ya ce a ɗora gemu, a bar gemu ya sakace ya wala. Sai wani ya ce wallahi gemun nan yana da jama'a. Ka san wani soji na gani ya ce wai me yasa kuke aski gemu? Ya ce ka san in mutum na sport in nan wai hudo gemun nan yana hana mutum shi kai gusa can wurin Usama bin Laden da shi ya baje mai na America kana tono. Sahabban nan duk da su suka yi yaki. Ko ba haka nan ba ne ba? Annabi gemun shi har ga cibiya. Zabgegen gemu gare shi. Mu ma yanzu na wanda imanin shi bai kai ba. Ka san yanzu matasa diya suna ɗora gemu ne saboda 'yan matan ma sun gane yanzu inda haba cewa take kaga huska mutum babu gemu cem cem haka. Yanzu ba su so kalli hatta mawaƙa za ka ga duk sun komo suna aza saje da gemu, ko ba haka nan ba?
Shi nake gaya muku Nyame yanzu wani kusan da muna bisa moto ana ta kallon mu. Shi nake gaya ma ya ce in dai kuna gemi sai mai gemi.
A sai mai gemu mana.
Sai mai gemi ana ta.
A'a ba wasa ba ne, namiji bai da gemu bai da kyau. In kana so ka je kai da abokinka wanda bai da gemu ku kalli madibi. Ko a muku post guda a hasko ku. Sai kai kuma dai wannan hada yanka, ko ba haka nan ba? Za ka ga wallahi shi cikin halittar da Allah ya ma maza sai ka ce to shi wanga haka. A Allah ya jarabe ka da rashin gemu ka yi ta kuka ka ce Allah na gode yadda ka yi ni haka, ko ba haka nan ba? Wani malami ya ce huska kamar mace, da huskar ka da huskar mataka babu bambanci, ko ba haka nan ba? Aisha in ta kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙawata huskan maza da gemu, ko ba haka nan ba? Amma yanzu kuma amma mahi yawanci fa gayu da suke tsora gemu ba saboda sunna ba ne ba, saboda sun shine shinshine ne, ko ba haka nan ba? Ba wata sunna in gama.
Wasu mawaƙa ba ne.
Wasu ma mawaƙa ne suke kwaikwayo. Kaga da ka yi koyi da sunna gashi ka yi stali kuma Allah ya baka lada ko? Daman addinin ma addini ne wanda ya karantar da mu tsafta da gayu. Amma sai ka same mu ina. Shi yasa to koman maka bai halitta ba ta ce ka aske gemu ka aske ko babanka, sai dai ka yi ta ƙoƙarin ya za ka yi ka fahimtar da su. Ka ce to baba Allah nan wanda ya ce a biku kuma shi ne ya ce a aje gemun nan. Ina magana kana magana. Haka ake cewa ko? To a yi ta fahimtar da su amma ba daidai ba ne ba. Ba a yi ma kowa da'a wurin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai Julaibiba wanda a cikin tarihin sahabbai ana cewa ya fi kowa muni. Cikin sahaba annan Muhammad sallam babu mai muni irin shi, gashi baki gashi gajere ga katan kai da kattan kunnuwa komi da masha Allah, Allah ya mai lahiya lau. Ana nan wata rana a wani ruwa na hadisi sai annan Muhammad sallam ya ce wai Julaibiba baka arme? Wani ruwa kuma sai ya zo ce ya Rasulullah, wai in mutum ya yi imani da Allah ya yarda kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Matan aljanna sun so shi? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to menene ma matan Madina da ba su son shi? Saboda bai da kyau, kowace gudun shi take yi, kowace tana gudun shi. Sai annan Muhammad sallam ya ce ka je gida ka za ka ce ni ne na aiko ka, ina neman maka alman yari. Aka ce macen da annabi ya aika mace ce zankaɗeɗiya, san kowa kin wanda ya rasa, kowa ko kowa yake ya za a iya same ta, yarinya mai tarbiyya. Ko da ya haɗu da babanta suka gaisa, ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko ni, ya ce yana neman alman ɗaya. Ko ce a'a masha Allah, annabi da kace kware da gaske. Ya ce amma ho ba shi ke so ba, ni yake neman ma. Ya ce kai, ya ce eh, ce to ce bala a je a gaya ma mamata. Wani malam ya ce da ka je neman arme ka haɗu da uba, ya ce bari ya gaya ma uwar, to ka yi gaba, ba baka ba za a yi. Yanzu ba ku ji da aka ce mai annabi ba yana murna, ko da aka ce Julaibi ba ake ce to bari a yi shawara da uwarta. Ko da aka je aka gaya ma uwai, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko yana neman arman ɗiyarki ta irin na mata. A a a masha Allah, ya ce saurara, ba ho shi ke so ba. Julabi ba ta ce mi yanzu duk sahabban nan da ke da kwai sai Julabi ba. Subhanallah. Sai ce to yanzu ga Julabi wancan, ya za a ce mishi? Ta ce ka je ka ce mai komi za ka ce mishi. Ashe ɗiyar tana ciki tana ji. Sai ta hito ta ce mamma, ko ba ku yarda ba ni na yarda. A ta ce yanzu hakkun mance haɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakkun mance Allah ya ce bai dace ga namiji mai imani ba ga mace Allah da annabi su hukunta abu ya ce shi yana da ra'ayi saɓanin wannan. A kaga ta ce ba ta yarda ta saba ma manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshe aka yi arman, da aka yi arman ranar da aka kawo amaryai, yayo irin 'yan leda ta ganin amarya misali, ya sallamo gida, sai shi ana kira masallaci, hayya alal jihad, a zo a ta yi jihadi, za a ɗaukar kalmar Allah. Ce kam da kai ne ca za ka haba malam. Wani in ya yi arme in gama kiran sallah ma bai so yi, balle a ta yi jihadi. Sai ce to matan nan dai Allah ne ya bani ita, kuma yanzu ga Allah yana kira na a ta yi jihadi. Sai ce to ga leda a kai ma amarya, su sun tafi sai sun dawo. Can aka kashe shi, ba ta gan shi ba, bai ganta ba. Kuma macen annabi ya mutu adda a rayuwa, ta yi tsawon rayuwa kuma ta yi arziki a rayuwa. Shi yasa za ka ga duk uwayen da suka ƙi bin shawara annabi na alma da ɗiyansu za su yi wahala. Kai ma in ka je alme ka ƙi bin shawara annabi sai ka wahala. Wallahi nawa baka gane bayani nan baka ga tana da hankali, musamman in ka kalli hancinta. Kaga shi yanzu ba me yake kalla, hancinta yake kallo, ko ba haka nan ba? Ka je na a sarmayin yana son mace, ka yi ƙoƙarin kwatanta mishi cewa ba ta kirki ba ce, shi in dai ya ga abin da yake so sai ya nuna ma ai aljanna ce. Bai ganewa, ka yi ƙoƙarin sam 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 idan shi ya liƙe, sai ya yi alman a ta fara cin uban shi, sannan zai gane cewa lallai ya yi kuskure ƙwarai da gaske. Annabi ya ce in kun zo arme ku maza, ana alman mace sabida mi? A ya ce alman mace sabida abubuwa guda huɗu ko? Kyanta, kuɗinta, famunsu, addininta. Ya ce amman shi a matsayin na annan Muhammad sallam umarnin da yake baka ka Almu mace mai addini. Kaka Almu mace don tana da kyau, ko don tana da kuɗi, ko don fami kaza ce. In ka yi arme sabida wannan dukansu suna ƙarewa. Wallahi dukkan mace ko in ka arme ta wata ɗaya, wata ɗaya tak, wallahi sai kaga baka cika son kallon ta diya ba.
Ƙwarai da gaske, yau ka kwanta da ita ka tashi, duk in ka motsa ita kake kallo, duk in ka motsa ita kake kallo. Sai kaga tana kiran ka da Allah ka rinka shigowa gida ga wuri, ka ce ga na haba da Allah. Eh mana. Amma annan Muhammad sallam ya ce ka Almu mace saboda addininta. Ya ce in kuma ba haka nan ba Allah ya wace mafamin nan taku albarka. Sai ka haɗa ka rinka koma da ko kana anya wayan ɗana ne ko ɗanka ne. Baka bi shawara annabi ba ce ba. Shi yasa ka yi haƙuri da yadda zuciyarka take raya ma tana da kaza tana da kaza, ka liƙe ido. Wallahi wannan abubuwan suna ƙarewa. Duk abin da ka gani ga jikin mace ko in kyan ne in mine ne, ɗan lokaci kaɗan ne za ka ga duk ta zigaye. Macen da ka gani kana jan tasbih har kana zub da miyau baka sani ba. In ka bata shekaru ita ce za ka ga in ta zo wucewa kana haka. Ko ba haka nan ba? Shine aka ce wani mawaƙi ya ce wai yake ma mata habaici, yake cewa ki rage faɗi mota, ‘yan uwanki suna gareji. Ƙwarai da gaske. To in kina takama da kyau, je ki kalli Mamman ki tambaye ta ki ji tana ina a lokacin da ina budurwa ai na yi kaza na yi kaza na yi kaza. Mamma yanzu ki yi mana, baya yiwuwa. To haka nan ne ke ma darasi ne gare ki. Ku kuma uwaye sai annabi ce in aka je neman armi abin da za ku kallo kawai addini da halaye. Addini da halaye. Kuɗi ba matsala ba ne ba, miye aikin shi ba matsala ba ne ba. Da asali daman musulunci bai san mutum ya zauna bai da sana'a ba. Musulmai suna sana'a sai dai komin girmanta kuma komin karamcinta, kuma suna arme. Mu yanzu duka an yi mana gyarfi psychologic, duka an nuna mana arme sai kana da kaza. Yanzu daga kashe gidanku ka ce arme za ka yi sai a fara inna lillahi, yaro ya kwanto kura. Kaji wai uwayenmu ne kuraye, Allah ya isa mu yahe ba. Mace kura ce ta ko cinye ka, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu yau in kana da arme kace za ka ƙara arme ko Allah ji kan dokta yake cewa macen da za ta fara faɗa da kai ita ce mamaka ma'aihiya. Ko ba yanzu me kana zaman ka lahiya da 'yan mataka guda ka je ka ƙaro arme kai kaza, ta uwa uba ita matar taka damu. A duk an tsoratar da mu, duka an halitta mana zina. Wallahi masu alman da ke zina ka la haula wala quwwata illa billah. Ai da duk matattu suna da yawa. 'Yan matar shi ɗaya kuma yana da buƙata ko hana shi ya ƙara. Duk ga samarin nan suna buƙata arme. A ba magana. Ce a'a ai sai kana da gida, sai kana da san kisan mil ko ɗan miliyon ko kaza, duka wannan shirme ne da hayaniya kawai. Ba su ba ne ke arme, sai a bani bashi. In kuma HDN ne kai ka ce a baka ita, in burus ta zo sai a daidaita. Yana yiwa ko? Ba yiwa? Ana arme bashi mana. Ka ce a baka burus in ya zo za a yi jira harkokin. Na.
Da university Niamey haka ne suka yi. Yanzu doktorori ne, su ne nan Maradi, su ne Tawa, su ne Zinder. Duk nan suna étudiant. Duk matan su étudiant ne. Daga mai 50 daga 80 suka yi. Wasu mai maison suke yi suna ci da iyalinsu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu su ne doktorori ne duka wannan yawan su ne.
Wallahi an lalata mana matasa, shi yasa zaka ga matasa yanzu matasa cikin 100 ko 80% suna zina. Cikin wancan 20% inda ba su zina, 15% suna wasa da gabansu suna biya ma kansu buƙata. Kun gane? A? Cikin 100 80 suna zina, 20 inda ba su zina su kuma suna wasa da gabansu suna biya ma kansu buƙata. Biyar in ne kaɗai Allah ya tsame. Ɗan college za ka ga yana zina ko ya yi nisa ciki. Cire ɗan jami'a shi halak ce wannan. Eh, kwanan nan wata ke ce mun a gidanta da ta ba da haya, wanda ta ba da haya sun gusa, Ta sa wani yaro ya kula da gidan. Ɗan troisième ne fa, wai brevet sportif wannan. A makwabciyar da ke gidan ta kiranta ta ce, "Hajiya, ki zo ki ji gidanki casan da ake." Ta ce wallahi da ta shiga yarinya karama ta iske da ƙato biyar saman kanta, kuma dukansa 'yan troisième. An dawo daga brevet sportif. A yanzu da ka je kana troisième ka ce babanka ya muka almituwa za ya kawo ka ce akai ka gidan mahaukata, kuma bai san aka bincika ba wataƙila shine ya hauka can tsohon, ko ba haka nan ba? Ƙwarai da gaske. Wallahi sai an yi gyara. Matasan nan duk suna sa arme, a yi musu arme sai a zamana lafiya. In ba haka nan ba ɓanna za ta yi ta faruwa cikin al'umma. Zinace zinace sun yawa, kaza kaza ya yi yawa, kaza kaza ya yi yawa. Ka je ka zamnar da tsoho ka kwatanta mishi, wallahi baba arme nake so. Ce a'a, ina tsoron in haɗa cikin hallaka ne, shi yasa na yi muku wannan bayanin. In kun ga ba ku daman a musulunci haƙƙin uba ne ma ɗan shi almaharku in yana da hali. Za ka ga wani uwayen shi yana da gidaje, yana da manyan motoci, amma ya ƙi mai armi, wallahi sai Allah ya kama shi. Sai ku ce in kuma ba ku da hali a te ko ƙauye ne, ai muna da dangi ƙauye ko can an ce alme na ara ko da jika 50 jika 60, ɗan ɗaki na ƙannan nawa sai a maida su can ƙurya, ni kuma sai a gyara mana nan. Asiri ne he. To amma yanzu da an tsoratar da mu arme an halitta mu na zina. Allah ya kiyaye. Lokaci ya yi ko? To kenan sai mu saurara. Kenan ba mu karanta a? Ba mu karanta wannan babi ba wanda yake mana jawazul iqtisar al-fatiha, sai sati mai zawa in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Abinda muka karanta ne daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure za a iya tunatar da mu. Malam bismillah.
Tambaya ta sama kan alaysa zalika bi qadirin ala an yuhyiya al-mauta. In kai kaɗai ne ke sallah, kana kai abun nan abun lokaci za na ma
In ka jawo sabbi za ka ce subhana rabbiyal a'la. In ka jawo suratul qiyama ka zo ƙarshen ta alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, sai ka ce subhanaka fa bala.
Subhanaka fa bala.
Eh, subhanaka eh, in kai kaɗai ne za ka yi ko a sallah ko ba wajen sallah ba.
Ko kai kaɗai ne kana yi?
Ai mun yi bayanin wancan satin mun karanta. Kenan kana iya neman karatun sai ka saurari cikakken bayani insha Allah. Na'am. Alaikum salam.
Hukuncin yanke an gama da
Bin sani ba. Wa alaikum salam.
Karam kalla, wannan hadisi ɗin nan kawai bayani ne nake so inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ana arman mace saboda kamar ɗabi'a ce ta mutane ko shari'a ce ta?
A'a. Shari'a shine ka almu mace da addininta. Shari'a ka almu mace dan addininta. Ba shari'a ba ce ka almu mace saboda tana da kyau. Musulunci annabi ya ce wannan famun bai albarka. Shi yasa kuga ana ta aihuwar ɗiya ga su ga kamar su shi kawai wurin ta ya kalla wataƙila ma furodi ne ta yi. Koko? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wanda dangance da maganar shi, na ji wani ɗalibin ilimi Abdul Lura yana cewa kamar information da annabi ke ba da.
Ai shi kwanaki mun yi magana da shi ko kaman shi ne ya ce ai shari'a ne ko kuma ɗabi'a. Shi ne na ce shari'a shi ne al'umma da addininta.
Wala eh.
Ai kwanaki wani arba'una hadisi mun yi magana ko? Yawwa. Shi yasa ban dawo baya ba.
Assalamu alaikum. Hadisin da zo da kun kai dangance da wanga idan mutum ya wurin boka.
In mutum ya tahi?
Wajen boka.
Eh.
Suka ce shekara 40 ba karɓa.
A shekara 40 misali ne. Yanzu misali in mutum na da shekara 40 duniya sai ya tafi wurin boka. To duk ibadar da ya baya ta lalace. Yanzu in ya tuba ya shigo musulunci, yanzu zunubin shi wancan na shekara 40 yana nan.
Amma ladan shi ta sallar shi ta azumi ta zakka ita duka babu ita. Ai misali ne muka ɗauka na shekara 40. Shikenan ko?
Gaskiya malam, kamar fitar abin da yake so ya kai gare shi, abin da fahimta, kamar boka an tai wajen shi, tahiya ma ne tare toujours Allah bai karɓi sallah.
A'a, in ka ƙaryata ne, in baka yarda da abin da boka ya gayi ba, za ka yin karan tujur kuna gaba kai da Allah.
In ka yarda kuma shi ne.
A kai ko da babanku kake gaba kwana 40 ai ka rami. Ba na recreation. Ya ce ka a dama. Ka a dama abinci ai kana cikin matsala ko? Banda zunubi to balle Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ƙaryata amma in kuma ka yarda to ka bar musulunci a wannan lokaci, kai ba musulmi ba ne ba. Kai muna cikin matsala, Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa wallahi ina baka shawara, kakka yarda ka faɗa cikin zina, wanda ko bashi ne ka cika ya armi wallahi. Kuma da yadda za ka fahimtar da tsoyin nan, ka fahimtar da su, ka nuna musu in wa yanzu na kauce wallahi kuma kuna da naku sakamako. In ya kama ka kira liman mai ba su sallah ka ce aje a gaya babu gaskiya, ni wallahi arme nake su. Ƙwarai da gaske, musamman 'yan mata wallahi ai zaluntar su. Wallahi akwai masu kamun kai, wata sabida an ƙi muta alma wallahi ta faɗa cikin halaka. To haka ma mazan haka nan ne. Amma in ba ya za a yi ƙato ci ba ka haye je jami'a, wai haye da jami'a hankali ya kwance. Ha ba ai ina cikin tashin hankali, ha ba da Allah. Kam wannan zamanin da 'yan matan suna yawo sintir, gashi muna ta cin abubuwan da ke gina mana jiki wanda zai ke ƙara mana sha'awa. Ga shedan kuma kalli kazata kalli kazata, wataƙila kalla yanzu matan su ne suke jan mazan a zo a yi lalata. Sabida mi ita ta kai ƙarshe ne, an ƙi biya mata buƙata, ta ce alman take so, an ce sai ta samo master ko kuma masta. In ba ta samu master ba ta samu masta.
Nan jami'a akwai mafulan nan da ake aji matan ce nema.
Wai da gaske ne?
Ni malam na karanta, ni na yi mamaki me aka rubuta. To akwai ne abokaina suna kwatanta mini. Yanzu infirmier su suke jin kunya tunda matan ke zo. Sai aka ajiye can duk wanda ya zo aka rubuta ka ɗauka da kyau.
A sai an rubuta.
Eh, kamar waje ne aka ajiye abu. In ka zo ka ɗauka ka taya ka. Tunda su ba su so ma su ga wa ya zo ya nema abu.
Ranar nan muna hira da wasu HD, wani yake ce mun wallahi malam, kaga matan nan ya ce sai kana zamne tare da abokanka HD, yarinya ta yi to sai ka ji wani yana cewa kai wancan ai ya bi ta saman ta ya wuce.
Ya daɗewa wannan ya daɗe.
Eh kuma wallahi ko akwai wanda fi sabilillah sun kasa mallakar ransu ne sun haɗa cikin hallaka. Wani za ka ga yana da kamun kai, yana da tsoron Allah, to yau da gobe shaiɗan in ya biyo mishi ta nan ya biyo shi ta nan, in yana da rabon wahala har sai ya faɗa. Haka su ma matan. Shi yasa HD ina almansa akwai haɗari ƙwarai. Sai wanda Allah ya da ba duka ba, akwai na kirki amma gaskiya zai wahala mace ta samu Masar kuma lahiya lau. In ba a yi kaza ba a yi kaza. Allah kyauta. Shi yasa daga ka ga yarinya bulle-bullen ta fara yawa ka jawo ta ka muta armi. Shikenan kai ka huta ita ta huta. To bari mu saurara duba da lokaci. Ai shikenan amsa tambayoyi ko?
Ana akwai abokin ne da dangance da wannan matsala.
A?
Akwai abokin ne dangance da wannan matsala.
Wace matsala?
Ta da yake cewa.
Ta kuna sa aure? Ka ji ko? Ha. Ai matsalar tasu da sauƙi wallahi sai ka je wurin mata. Babban matsala musamman wurin HDN ko kuma wannan yaran 'yan lakwal ko in kana son ka tada musu hankali ka yi conference kan matsala aure, za ka ga kamar su yi kuka wallahi duk suna son arman kuma uwayensu sun ƙi musu. Kaga SCZM tana ita ma wallahi tana so.
Ranar na akwai wata lakwal da muka yi conference, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata kaje da suke magana, kowace ta ɗaga baki tana so uwayenta sun ƙi muta, kowace. A musu sai su yi ta karatunsu ba shi kenan ba. To Allah shirye mana gaba. Eh, wannan hanyoyi ne wanda za a bi a takaita ɓanna cikin matasa, amma in ba haka nan takaita ɓanna yana da wahala. Kuma kai da kanka uba, in dai hankalinka na gare ka, ya za a yaro ya shekara 25 ya ci shinkafa da mai da aran maji lahiya lau, a kuma ga 'yan mata na yawo, ka ce hankalin shi bai tashi? A bai yi ba. Ya kamata ka kira shi ka zauna da shi, wai kai kamara da ya ne harkar nan. To
A sauƙaƙa kuɗin kuma.
a
A sauƙaƙa kuɗin kai yawa.
gaskiya a ma yi bashi.
Malam, kuɗin arabin ne sun kai yawa.
Ba su ba da bashi, malam.
Ba su ba da bashi wallahi. Malam.
To.
Malam, inda suna ba da bashi da an kare, malam.
Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Duk musulman da ke da wani buƙata na alkhairi, Allah ya san shi, ya san buƙatar da yake ciki, Allah ya biya mishi. Duk musulman da ke cikin wani kunci ko damuwa, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala duk mutanen da ke son arme abin ya gagara, Allah ya sauwaƙa mishi. Na ji amin in kamalan Jamil, amin.
Guda gare yana son ƙara.
Wanda kuma yake son ƙari, uwar gida ta hana ko tsohi sun hana, to Allah ya fahimtar da su. Allah ya sa madanta ce mai gida ga gudunmuwa, amma dai ka ji gori in ba ta fahimci sunna ba. Eh, kuma muna addu'a ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu gafara. Wanda suke raye, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su cika da imani. Kuma ina buƙatar addu'a ga yan uwa baki ɗaya. Eh, babana bai da lahiya yanzu haka, yana likita. Da yau bin ma samun dama in wannan karatun, amma dai na ce bari dai a zo a yi karatun. Kenan da shi da duk musulman da ke fama da rashin lahiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lahiya baki ɗaya. Eh, Allah ya zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk mutanen da ke taimakon addinin musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ya taimake shi. Duk mutanen da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shirwa, Allah shiryar da shi. In kuma bai shirwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin shi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.